Da ku da Halima Umar Sale wadda za ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Ukraine da Rasha sun zargi juna da kai wani harin roka da aka ce ya hallaka fursunonin yaƙi na Ukraine 40 a yankin Donetsk da Rasha ta mamaye. 'Yan Ukraine sun ce Rashawa ne suka kai hari wajen da fursunonin ke tsare a ciki a ƙoƙarin lalata hujjar azabtarwa da kuma kisa. Inda ministan harkokin waje Dmytro Kuleba ya kira harin da laifin yaƙi. Sai dai kuma fadar Kremlin ta wallafa hotunan ƙonannun gawarwakin mutanen a wajen da abin ya faru. Tana mai cewa hujja ce ta hari na yankar shakku da Ukraine ta kai.
The pictures are gruesome, a tangle of wrecked bunk beds in a smoking warehouse.
Wakilin BBC ya ce hotunan masu tayar da hankali ne a wani wurin ajiye kayayyaki. Hayaki yana tashi da gawarwaki a baje a ko'ina. Rasha ta yi iƙirarin Ukraine ce ta kai wannan hari a wurin da ake tsare da fursunonin yaƙi, yawancinsu da aka kama a birnin Mariupol. Fursunonin sun haɗa da mambobin bataliyar Azov waɗanda su ne na ƙarshe da ke kare Mariupol da Rasha take ɓata musu suna cewa masu aƙidar Nazi ne, kuma waɗanda suka aikata laifukan yaƙi. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ziyarci wata tashar jiragen ruwa a kudancin Ukraine gabanin tashin da ake sa ran jirgin ruwan dakon kaya na farko zai yi ɗauke da hatsi tun fara yaƙin ƙasar wata 5 da suka wuce. Ya shaida wa jakadun ƙasashen yammacin duniya cewa Ukraine na son ta kasance kan gaba wajen tabbatar da samar da abinci a duniya. Kuma yana fatan duk waɗanda suka shiga cikin yarjejeniyar da aka yi a baya-bayan nan a Turkiyya za su riƙe alkawari.
Наша страна повністю готова. Всі сигнали ми передали.
Our side is fully
Shugaba Zelensky kenan yake cewa ta fanninmu mun shirya tsaf, mun tuntuɓi abokan hulɗarmu wato Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya, kuma sojojinmu sun ba mu tabbacin tsaro. Ministan ayyukan more rayuwa ya tattauna da takwaransa na Turkiyya kan batun. Ita ma jakadiyar Birtaniya Melinda Simons ta nemi Rasha da ita ma ta yi abin da ya dace. Tana mai cewa bai kamata a yi amfani da abinci a matsayin makami ba. Bayan kammala tattaunawarsu a birnin Paris, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da yarima mai jiran gadon masarautar Saudiya Muhammad bin Salman sun ce sun amince su yi aiki tare don sassauta tasirin yaƙin Ukraine. Sai dai duk da irin tarbar girman da aka yi wa yarima mai jiran gadon, ba a ji shi ya yi wani alkawari ba na ƙara yawan man fetur ɗin da ƙasarsa ke samarwa don magance matsalar tashin farashin man da ke ta'azzara a duniya. Shi ma shugaban Amurka Joe Biden ya gaza samun irin wannan alkawarin daga Yarima a lokacin da ya kai ziyara Saudiyar a baya-bayan nan. Shugabannin ƙasashen yammacin duniya na ƙoƙarin inganta dangantaka tsakanin su da Yarima mai jiran gado Muhammadu bayan da a baya suka guje shi saboda zargin kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi ta sukar Macron da Biden kan abin da suka kira sayar da aƙida da martaba saboda man fetur. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bam ya hallaka wani ministan yanki da ɗansa a wani hari da aka kai kudu maso yammacin Somaliya. An kai harin na birnin Baidoa ne kan Hassan Ibrahim Lugburg, ministan shari'a na yankin kudu maso yammacin ƙasar, a lokacin da yake barin masallaci bayan idar da sallar Juma'a. Mutane da dama da suka hada da masu tsaronsa sun jikkata. A farkon wannan makon ne aka kashe magajin garin birnin Merka da ke gabar teku a dai wannan yankin na Somaliya. Ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta Al-Shabaab ta ce ita ta kai harin. Hukumomi a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce tawagogin aikin agaji sun ceto fiye da mutum 800 sakamakon ambaliyar ruwan da mamakon ruwan sama ya janyo. Kusan mutum 4,000 aka baiwa mafaka ta wucin gadi a arewacin masarautun Fujairah da Sharjah. Hukumomin daular Emirati sun ce ruwan saman shine mafi ƙarfi da aka taɓa samu a Fujairah cikin shekara 30. A Iran ma ambaliya ta shafi ɗaruruwan ƙauyuka, lamarin da ya jawo rufe manyan hanyoyi. Kafar yaɗa labaran ƙasar Iran ta ce mutum 10 ne suka rasa rayukansu a yankin Rosco da ke arewa maso gabashin Tehran, sannan mutum 16 sun ɓata. Masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda ake sa ran suna da sauran kwana. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Halima Umar Sale da labaran duniyar. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaban ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya ce akwai yiwuwar a yau ɗin nan jirgin ruwan farko tun bayan fara mamayar Rasha a Ukraine ɗauke da hatsi ya bar tashar jirgin Ukraine ɗin Sai dai ya ce ana ci gaba da daddalewa kan wasu muhimman batutuwa. Mako guda da ya wuce ne aka rattaba hannu kan wata yarjejeniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranta domin ci gaba da fitar da hatsin, wanda dakatar da hakan ne ya sa farashin abinci tashin gwabron zabi. Yayin da ake cike da fatan jirgin ruwan zai bar tashar, shugaba Volodymyr Zelensky ya isa Odessa yana mai cewa Ukraine ta kammala dukkan shirye-shirye. Ga rahoton da Sani Ma'azu Kacako ya haɗa mana.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya kai ziyarar bazata zuwa tashar ruwa ta birnin Odessa gabanin dawo da jigilar jiragen ruwa na dakon hatsi a tashar tun bayan fara yaƙin ƙasar watanni 5 da suka gabata. Shugaban na Ukraine ya shaidawa jakadannin ƙasashen waje cewa ƙasar ta shirya tsaf domin fara fitar da hatsi ga kasuwannin duniya. Dakon umarni daga abokan haɗin gwiwar yarjejeniyar dawo da jigilar jira kawai a yanzu. Mr. Zelensky ya kara da cewa abu ne mai muhimmanci ga ƙasar ta ba da tata gudunmawar domin tabbatar da wanzuwar wadatar abinci a duniya. Shirin na yau gwaji ne da zai gano ko yarjejeniyar birnin Santambul za ta yi aiki, wadda Ukraine da Rasha suka cimma matsaya ƙarƙashin kulawar Turkiyya da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kasancewar akasarin hanyoyin da jiragen ruwan za su bi na makare da nakiyoyi wadda Ukraine ta dasa, inda wasu wuraren jiragen ruwan Rasha suka toshe. Da take magana a tashar ruwan ta birnin Odessa, jakadiyar Birtaniya a ƙasar Ukraine Belinda Simmons ta yi maraba da matakin, inda ta ƙara da cewa,
I'm really, really pleased to be here together with G7, Turkey.
Na yi matuƙar farin cikin kasancewa a wannan wuri tare da takwarori na abokan aiki daga ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin masana'antu da kuma Turkiyya tare da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ta taimaka wajen cimma wannan yarjejeniya, wadda Birtaniya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da suka jajirce da kamun kafa domin ganin an samu nasararta. Muna zuba ido domin ganin ko Rasha za ta mutunta ɓangaren ta na yarjejeniyar. Muna yaba wa ƙasar Ukraine ga dukkan hoɓɓasan da ta yi domin ganin an cimma wannan matsaya. Amma zance na gaskiya a yanzu shine babbar buƙata shine Rasha ta dakatar da mamayar da take wa ƙasar Ukraine ta kuma ba da ƙofa domin jiragen jigilar abinci su ci gaba da hada-hada kamar yadda suke yi kafin fara yaƙin, saboda a wadata kasuwanni. Amma tabbas bai kamata a yi amfani da abinci a matsayin makamin yaƙi ba samsam.
Be used as a weapon.
Wata majiya daga kafafen yada labaran Rasha ta shaida cewa akwai yiwuwar samun nasara game da dawo da jigilar hatsin a yau, matuƙar wani babban al'amari bai taso ba. Dukkan hankula a yanzu sun koma kan tashar ruwan birnin Chornomorsk, inda tuni wani jirgi makare da hatsi ke jiran umarni domin ninkawa zuwa ruwa. Sai dai wani mataimaki na musamman ga Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida cewa jirgin zai dumfafi tekun Bahar Aswad ne kawai idan aka kammala dukkan wasu shirye-shirye da ake buƙata a ƙarƙashin yarjejeniyar.
Rahoton da Sani Ma'azu Kacako ya haɗa mana kenan. To can kuma Najeriya, rundunar sojin ƙasa ta ƙasar ce ta yi wa wasu manyan hafsoshi da kwamandojinta sauyin wuraren aiki a abin da ta kira ƙoƙarin inganta ayyukanta yayin da ƙasar ke ƙara fuskantar matsalolin tsaro. A wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya fitar, ya ce babban hafsan sojin ƙasa na ƙasar ne, Laftanar Janar Faruk Yahaya, ya amince da wannan garan bawul. Ga rahoton da Sadiqa Bikeke ta aiko mana.
Wasu daga cikin manyan hafsoshin da garambawul ɗin ya shafa sun haɗa da Manjo Janar Umaru Musa, wanda aka sauya wa wurin aiki daga hedkwatar sojoji ta runduna ta 81 zuwa hedkwata ta runduna ta 82, inda aka naɗa shi a matsayin babban kwamanda. Sai Manjo Janar T.A. Lagbaja da aka ɗauke daga hedkwatar runduna ta 82 zuwa hedkwatar runduna ta 1, inda yanzu ya zama babban kwamandanta. Yayin da Manjo Janar A.S.